Madalla, Malam Tanau ya ce, ya bangwani wannan ya zama dole. Zancen da ake da gaskiya ta fito ta fara nuna halinta. Dattijo ya kira babban taro na masu mutunci, daraja, manya na kolin koli waɗanda daga su ake ganin zurfin ruwa. Kuma sun yi zance ne ta hanyar yanar gizo, inda kowa ya duba abin da ake kira shine yanar gizon. Ya yi taɓe-taɓe, ya rubuta babban zance masu mahimmanci, wasu kuma aka bayyana su da harshe. Amarin nan dai zance ya yi daɗi tunda suna neman su kamo bakin zaren. A to magana ne fa na fitina, matsala, yunwa, talauci, duk abin da ake neman gudu waɗanda ake ganin sun addabi dai ƙasar. To shine dattijo na ƙarƙashin dutsuna ya yi taro da manya-manyan 'yan uwansa waɗanda wasu sun riga shi tun wancan ma farkon, wasu kuma yana gaba da su kaɗan, wasu kuma su suka ma biyo shi. To zancen dai yanzu al'amari ya kyau tunda shawarwarinsu ya nuna da na ƙasar makwabta inda ake ganin matuƙar ba a ɗauki mataki ba to za a iya biyowa ta yankin maciya tuwon hoce inda masallata kan kai ziyara domin girmamawa da ban kwana ga bayan Allah. Shine Malam Tanau ya ce, kun ga tun da an samu wani guri da za a iya rabowa ko a shigo cikin ƙasarmu a yi ta'asa ko ɓanna ba abin a yi shiru ba ne. Zancen nan na a miƙe tsaye ne, a yi ƙoƙari a murje duk wata bakin wata muguwar 'yar hanya, duk wata 'yar kunama da aka gani a sa takalmi a mutsuke ta. Wannan shine zai zama fa'ida, ya zamanto ba a cuci kowa ba kuma an abin da ya zama ya dace. Malam Tanau ya ce tsakani da Allah dattijo yana neman gudunmuwan kowa ne, kuma yanzu gashi nan ya fara har ya ma dai samu, tunda 'yan uwansa waɗanda suka yi walau da takalman ƙarfe, ɗanmaru, makamantansu da ma farar hula duk sun zauna, an fahimci juna ta hanyar yanar gizo, an ba da juna shawara, kuma an yi maganganu masu matuƙar muhimmanci, masu lahiya a cikinsu da waɗanda ma suke ɗan fama Allah ya ba su iko sun shiga cikin yanar gizon. To shine Malam Tanau ya ce jinjina da kuma fatan alkhairi ga ƙasa baki ɗaya, sannan da shi ma dai dattijan, tunda ai haɗin kansa ya jawo wannan, kuma yardansa da imaninsa da tunaninsa ya sa ya kirawo wannan dai zama mai babban fa'ida. Allah ya kawar mana da masifu da suke cikin faɗin ƙasan. Su ma fitinannin ɗan da suke ganin kamar sun fi ƙarfin kowa ne, Allah ganar da su su koma su tuna da cewar da abin da suke da akan yan uwa yake, kuma ai akwai rankin dillanci in aka haɗu a can gaban mai duka kowa zai mai da bayani, wanda kuma ya cuci wani ai ya san shauran, tunda hisabi dai dole ne matuƙar ka mutu. Ƙarken wasiƙar Malam Tanau kenan a wannan rana.